Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, ‘yan uwa, za mu kawo muku yacca mai martaba tsohon sarkin Kano kuma khalifan Tijjaniya, wato mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ya fito ya magantu game da ibtila'in da ya faɗawa al'ummar musulmin nan na cikin garin, na cikin local government ɗin Igabi a jihar Kaduna, a yayin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda jirgin sojoji ya zo ya yi lugudan bam a kansu, inda wannan bai wa al'ummar musulmi gaba ɗaya da mutanen arewacin Najeriya daɗi ba. Al'umma daban-daban, manyan mutane daban-daban tare da manyan malamai sun fito sun yi maganganu akan haka. Sarki Muhammadu Sanusi ya nuna rashin jin daɗinsa ƙwarai da wannan abu da ya faru, inda yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da maganar shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, a ji irin alhini da ya yi nuna da tare da kuma jan hankali da kuma kira da ya ga gwamnati akan bin haƙƙin al'umma game da wannan abu da ya faru. A yi sauraro da kallo lafiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin 'yan kwanakin nan mun tashi da labari mai girgizawa na halaka al'ummar musulmi a cikin taron maulidi ta hanyar jefa musu bom daga sama a ƙauyen Tudun Biri a ƙasar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga mutanen da Allah ya ɗauki ransu da danginsu da 'yan uwansu. Muna samun labarin an samu rasuwar mutane kusan 100. Haka muna miƙa jajenmu ga dukkanin waɗanda abin nan ya shafa da ya taɓa lafiyarsu da dukiyarsu. Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya mayar da sabon arziki. Muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu. Kamar yadda aka sani, mai girma gwamnan jihar Kaduna ya riga ya yi magana akan cewa ya sa a yi cikakken bincike. Haka shugabannin soja na Kaduna sun fito sun amince cewa su ne suka yi wannan kuskuren. Kuma gwamnatin jiha tana ƙoƙari wajen nemawa waɗanda suka samu ciwo magani. Muna fata za a ba da tallafin da ya dace. Irin wannan ba yanzu ta fara faruwa ba a ƙasar nan. A shekarun baya an sauka an jefa bam ga wasu makiyaya a jihar Nasarawa. Aka yi alkawarin ana bincike, amma har yanzu ba a samu rahoto ba. Muna fata hukumomi za su tsaya su yi cikakken bincike a kan wannan, a ɗauki dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka na tabbatar da cewa ba a sake irin wannan ba, saboda rayuwar ɗan adam tsada ne da ita. Kuma muna fata wannan shine zai zama na ƙarshe. Muna kira ga al'umma su ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya wajen wannan binciken. Waɗanda suka rasu, Allah ya karɓi shahadarsu. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya. Muna kira ga 'yan uwa, musamman 'yan Tijjaniya, waɗanda yawancinsu su ne aka saukar wannan bom, da su dangana ga Allah Subhanahu wata'ala. Mai fatan cewa wannan ibtila'i ya zama alkhairi gare mu, kuma Allah ya saka duniya da lahira da alkhairinsa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa
Alhamdulillah 'yan uwa, mai martaba tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma kalifan Tijjaniya gaba ɗaya na Najeriya, inda ya fito shi ma ya nuna alhini tare da nuna rashin jin daɗinsa da kuma jajantawa al'ummar musulmi gaba ɗaya da kuma al'ummar ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya game da wannan ibtila'i da ya faru, wanda aka samu wani jirgi na sojoji wanda ya je ya saki bama-bamai a kan mutane masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Igabi Local Government cikin jihar Kaduna. Tare da muna tare da fatan ya Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen irin wannan ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wa'annan mamata da suka rasu, ya sada su da masoyansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tare da fatan kuma muna fatan mu ma Allah ya sa gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace game da wannan abubuwan da yake faruwa, tare da kuma fatan Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.